Alaikum har ma da masu kallon mu kai saurare mu da baya BRC Afrilun 2024 miladiyya. Shirin tambayoyi kan azumi, kamar yadda aka saba, shiri ne da ke zuwa muku a dukkanin ranakun watan Ramadana da ke amsa tambayoyinku waɗanda ke da alaƙa da addini da rayuwa. A zangon farko na shirin mukan koma ne ga malam don yi mana tsokaci kamar yadda aka saba. A zango na biyu na shirin ko akwai tambayoyinku da muka wallafa su tun da maraice, za mu karanto su wa malam, idan hali ya samu malam ya ba mu amsoshinsu duka. Sai zango uku na ƙarshe, a shi ne muke karanto, wato muke buɗe muku layi ku shigo ku yi tambayoyinku. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Akarmakalla, shekarar da ta gabata irin wannan lokaci kusan kowace rana akan tunatar da al'umma game da waɗannan ranaku, wannan karan kwana na uku kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu jin mu, sauraron mu har ganin mu, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abokin shiri na Malam Muhammad Sani Ma'azu dai yau da kansa yake so ya cusa mun abin da yake so ne tsokaci a kansa. Gaskiya ne, wannan shine nau'i na taimakekeniya kan aikin alheri da Allah ya ce a yi. Allah ya ƙi wani ya zamto zai iya komai ko zai tuno komai ko zai zamto ya fi kowa sanin ya kamata akan komai. Shi mumini musulmi yakan wato gini ne ya zamto ya daidaitu ne da gudunmawar ɗan uwansa. Shine ma'anan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, sashinsa yana ƙarawa sashi ƙarfi. A wani hadisi manzon Allah ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahidi idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Cewa mumine wajen taimakekeniyarsu da tausayin junansu kamar gangan jiki ne. Idan wata gaba tana fama da ciwo, sai kaga sauran gaɓɓai duka suna rufa mata, suna taya ta ko ta hanyar zazzaɓi ko ta wani abu dai da yake raɗaɗi. Saboda haka gaskiya ne abin da ka faɗa cewa a irin waɗannan kwanaki kusan kowace rana mukan yi tsokaci a kanta, amma a wannan karan ba a yi ba. Na ji shirin da kuka yi da abokina Malam Sha'aya'u Yusha'u Ahmad Abu Zainab, yanda ya muku tsokaci a jumlace akan goman ƙarshe. To ina gani ba buƙatar bayan ya yi kuma in sake a maimaitawa, ba wani abun da zan faɗa wanda shi ba zai faɗa ba ko bai faɗa ba. Sai dai kawai in dai irin maimaitawa nan da Allah ke yi a cikin Alƙur'ani, irin na fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, bayan an bato kowace ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya jera ya yi wa ɗan adam a suratul Rahman. Malam Muhammad Sani, gaskiyarka, yau muna da ran 24. Jiya daren 23 yana daga cikin dararen da ake ganin zai iya kasancewa da Lailatul Qadri. To amma kamar da ka sani cewa babu daren da malamai wasu ma suka rantse, wasu suka ce ba sa shakka kamar daren 27, wanda in Allah ya yarda muna fata a wannan shekarar mu tsefe zancen sosai tun da ka taso maganar. Amma kuma akwai yiwuwar daren Lailatul Qadri ya faɗo a kwanakin da suke ƙwara ba ma marar ba. Shi ya saka mai hankali baya ɗaga ƙafa a kowanne daga cikin waɗannan dararen. Sai zamto cewa in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba salga. In ya faɗo a ɗaya akwai dararen da suke ƙwara shikenan, in ya faɗo a mara shikenan. Shi dai kamar da manzon Allah gaba ɗaya kwanaki 10 yake musu tsayuwan dare, ya dage sallallahu alaihi wasallama a kansu har ake kiran sallarsa tahajjudi. Malam Muhammad Sani, irin wannan ya kamata mutum ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san mutane za su yi kuka da wahalar zafin rana cewa A irin waɗannan kwanaki jama'a suna jikkata saboda ranar tana da zafi. To shi ya saka masu hasashen yanayi da suka hararo cewa za a yi irin wannan rana wacce take ga ta ba wai ta buɗe tarwal ba ne, tanƙwal ba ne, amma kuma ga ta ta buɗe ɗan kaɗan, amma kuma ta ɗauki da wani ɗumi wanda jikin mutum kai karan kanka za ka ji tun daga ciki yake wani ɗumama ka. Shi ya sa likitoci su ma suka ba da tasu gudunmawar, domin kowa zai ba da gudunmawa da fannin da ya yi fice ko abin da ya sani. Suka ce a irin waɗannan lokatai a ringa shan ruwa. Tunda shi azumi dama kamewa ne daga sha da ci tun daga fudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To idan rana ta faɗi ya kamata a dage da shan ruwa bayan an wato buɗe ciki da ɗan ruwan ɗumi, sai kuma a ringa shan ruwa akai-akai. Ba wai a sha a yi tatil a kasa komai ba. In an ɗan sha kaɗan, in an jima ma a sha kaɗan, ya zamto cewa abin da kake da shi na damar awa 20, goma sha wani abu na lokatayya da za ka iya shan ruwa, ka ringa sha akai-akai. Musamman ma dai waɗannan kwanakin da yake kwanaki ne wanda galibi ba a barci. Idan aka sha ruwa wasu za su yi tarawihi, wasu za su haɗa hadda tahajjudi, sai ka ga gaba ɗaya ko ma ka yi barcin, barcin ragegge ne. To duk lokacin da aka motsa a ringa shan ruwa don jiki ya ƙara samun lafiya. Kamar yadda na san mun amsa wasu tambayoyi kwanakin baya akan wasu da suka ce shin malam ya halatta mutum ya sha ORS don wato ya yi guzuri wa jikinsa don gudun kada ya galabaita. Na amsa a wancan lokaci cewa ai dama manufar abin da yasa ake yin suhur shine don a ba wa jiki guzuri, kuma ba a taƙaita maka cewa ga iya abin da za ka yi guzuri da shi ba. Sai dai kawai manzon Allah ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka, ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka. A wata riwaya manzon Allah ce tasahharu wala tad'uhu, ku yi suhur kada ku ƙyale yin suhur ba ku yi ba. Walau an yajra ahadukum jar'atan min ma'in, ko da mutum ya gwangwaɗi gwangwaɗa ɗaya ne na ruwa. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai ci suhur yakan ce wa sahabbai ta'alu ila ta'amil mubaraki, ku zo mu je zuwa ga abinci mai albarka. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce ni'imar suhur tamr, ai wato kada dai a ce mutum bai suhur ba, ai ya ma ishe mutum ko da dai a ce ɗan dabino ya ɗan taɓa, amma kada a ce kawai ya tsallake bai yi suhur ba. Manzon Allah har yake jan kunne cewa fa shi musulmi ana so ya yi guzuri wa jikinsa. Wannan shine bai bambanta azumin musulmi da wanda ba musulmi ba. Manzon Allah cikin abin da Imam Muslim ya rawaita yake cewa faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur. Bambanci tsakanin azumin mu da azumin waɗanda aka ba su littafi shine mu muna yin suhur, su ba sa yi. Saboda haka a irin wannan lokaci ya kamata lallai mu ƙara shiri ƙwarai da gaske, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace da wannan dare na Lailatul Qadri. Ina so masu sauraron mu su samu ni da Malam Sani da ma Malam Usman Bambiyo, wanda mu uku muke cikin wannan ɗakin shirye-shirye, a samu addu'a cewa Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abin da muke yi duka kowa yana ba da gudunmawarsa ne a iya bigiren da Allah ya ajiye shi, muna yi don Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana, ya saka wato ya karɓi aikin da muke yi, shine duk wanda ya ji fatawar da muka yi aiki da ita ko muka zaburar da shi ya yadda ya amince ya zaburo, to fa in ya je ya aiki za a rubuta mana kamar mu ma mun yi wannan aikin nasa ne. Saboda haka shi yasa kaga tsakanin mu da masu sauraron mu shine mu ringa lallama su cewa don Allah shi amfanin karatu a aiki da shi, a taimaka a yi aiki da abin da ake ji don mu samu lada. Idan ba a yi aiki da abin da muke ji ba, kawai an ji mu kamar tatsuniya, a to fa an yi mana asara, ba a kyauta mana ba. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon baranmu da cewa kada ku mana buƙulu, kada ku hana mu samun lada, ku tashi ku yi mu samu ku samu. Allah ya ba ku mu samu. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ba wani abin da mutum zai roƙa maka kamar ya roƙa maka ƙaruwar imani da kyakkyawan ƙarshe. Ya fi masu bugowa su yaba su koɗa. Sannan abu na ƙarshe, na san jiya a ƙarshe-ƙarshen shirin za a ji na canja salo kamar ba ni ɗin ba da an saba irin wannan shirin. Lalle ya kamata mutane su sani cewa wannan abin da muke mu ba mu ɗauke shi a matsayin wasa ba.
Muna ganin sa a matsayin abu ne mai muhimmanci da daraja, muna kimanta shi ko muna girmama kanmu, muna kuma yi wa mutane fatan alheri da shi. Saboda haka wannan shiri ba daidai yake da shirye-shiryen da ake bugowa a yi tsokaci ba, ba kuma shiri ne wanda ake shigowa a tambaye ka kai sharhi ba ko kai ƙarin bayani ba. Shiri ne wanda aka ware shi don ka tambayi abin da ya shige maka duhu akan addininka, amma ba wai filin faɗi sanka ba ne ba. Idan jiya na ji wani ya bugo ce wai zai yi ƙarin bayani, kaji da ƙoƙari wa ya saka ka ga fata malam. Nan ba na ƙarin bayani ba ne ba, shiri ne cewa me hukuncin Allah akan kaza, sai mu faɗa maka in mun sani, in ba mu sani ba sai mu jinkirta ko mu tambayo malamai ko kuma kai ka je ka tambayi wani, amma ba shiri ne na wasa ba. Saboda haka masu jin mu da sauraron mu na birni da karkara, kowa ya sani cewa wannan shirin addini ne. Mun tsaya a nan gurin ne muna wakiltar addini, muna wakiltar Allah, muna wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ba da hukunci a maimakon su. Domin duk abin da muke faɗa muna cewa haka Allah yake so, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, ba abu ne irin na faɗi sanka ba. A bayan da za a yi a ce kuma ana wa'azi amma kuma kowa a ce ya faɗi sansa, ya zama wasa. Dan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Amma jiyan da manzon Allah a majalisinsa idan yana yin wa'azi shiru ake yi kamar tsuntsu in yazo zai iya sauka akan ɗaya daga cikinsu ba tare da ya faɗa kushewa ma mutum ba ne ba, saboda tsabar yadda mutumin yake a natse. Kaga Allah maɗaukakin sarki a cikin Ƙur'ani ya ce in ana karanta Alƙur'ani kowa ya ji ya saurara. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alƙur'ani ku saurara ku ji, don haka ne Allah zai muku rahama. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na magana, duk wanda yake magana zai iya sa ya raba yarsa imaninsa. Idan manzon Allah na magana kai kana magana kai awa. Imam Malik ke cewa wannan a zamanin da manzon Allah ke raye kenan. Bayan manzon Allah idan wannan karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana ko sha kulatin bangaro baka dawo ba kana ma surutu, to wannan yana gwada wulaƙanta abin da shi din yake yi kake yi. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. So da wannan nake kira da Allah da cewa mutane su ba mu haɗin kai, wanda bai saba wannan shirin ba ya sani cewa ba shiri ne da muka buɗe shi wai dan mu gwada ƙwabjin ilimin mu ko mu baje kolin ilimi a ce kai wane ba dama ne fa. Ba wannan shine saƙon mu ba. Ba mun zo ne dan mu caccaki wani ba, ba wani wanda ya mana laifi, ba wani a gaba, ba wanda ke gaban mu. Abin da ke gaban mu shine muna fatan Allah ya karɓi abin da za mu yi mu ko muke yi. Sannan wannan shiri ba wai shiri ne wanda kawai in kana musu da wani sai ka zubo ka tambaya, ko kuma shiri ne wanda ake yi don a gwada malamin ya iya ko bai iya ba, ya sani ko bai sani ba, a rigima ne ta zaunar da shi akan wannan bigiran ko ba rigima ba. Duk wannan babu ruwanmu malam, ba wannan shine layin mu ba, ba mu sa wannan a gaban mu ba. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Da gaske muke kayan mu kuma da manufa muke yi. Abu ne mai wahala bawan Allah a ce kullum ka tako ka zo gidan rediyo kai shiri na awa guda, to amma kuma marmarin abu muke yi saboda mun san cewa kamar sallar juma'a za mu je, kamar azumi muke yi, kamar sauran ibada muke yi, lada ne. Kuma a cikin wannan wata mai albarka shi ma muke ba da namu gudunmawar. Mutane san irin manufar da muke da shi a cikin wannan shirin. Shi yasa babu ruwanmu da duk wanda ya bugo shi wani malami ya ce katse malama musani, ba mun zo mai radi wani malami ba, kawai tambaya mai hukuncin kaza. In Allah ya sa mun faɗi daidai da nasu shikenan. Kada ka kalli abin da ake a social media ko ka ga wasu da gemu ko da sunan addini akan mambari suna wani abu, ba mu zaɓi wannan abin ba. Mu a matsayin tsarin mu, mu kira mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Fatan mu mu yi kira irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa in yana hanci ne ma ko yana faɗe faɗe ko yana wani abin da bai dace ba, inda zaka ci masa dan Allah bawan Allah yanda kake yin wa'azin kan nan haka manzon Allah yayi, ƙarya yake ce maka haka manzon Allah yayi. Kawai sai dai ka ji ya ce maka ai zamanin manzon Allah daban, wannan zamanin daban, wasu mutane zuma ne dole sai da wuta. Ba haka ba ne malam. Duk tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun zamanin sa har zuwa ya kamata yayi mutum ya dora akan, in ba haka ba dan me Allah zai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika duk wanda yake so ya kwaikwaya to akwai abun koyi mai kyau cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda yake nufin Allah, yake nufin ranar lahira ya same ta.
Kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zango na biyu na shirin. Za mu je ga zango na biyu na shirin. Za ku iya turo saƙonninku a kan 07061212378, saƙon text ko WhatsApp duka muna karɓa ta wannan lamba, kuma muna bin su ne ɗaya bayan ɗaya makaranto su wa malam. Da haka idan ka turo saƙo ka ji ba a karanta ba, ka yi haƙuri ka ci gaba da bibiya, insha Allah za mu zo kansa.
فبالجهاد بنى الإسلام قوته، وهل لغير قوي الناس.
Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take, shin ya halatta mutum ya saka giya a haɓarsa don gemu ya fito?
Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa sanya wani magani a cikin abin da yake haram ba. Bayan da za a yi abin da yake haramun a yi amfani da shi a matsayin magani. Wani zai ce to ai giya shanta aka hana, ba a ce an hana amfani da ita a goga ko a wanke ko a yi wani amfani da ita ba, sai mu ce maka a'a. Ai giya ba tun gabanin a shata duk wanda ya alaƙa da ita Allah ya tsine masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai shan giya da mai sayar da ita da mai dakonta da wanda ya rubuta aka cinikin da shaidan cinikin da wani ɗan dakon da ya yi alaƙa da giyan, duk wanda ke da alaƙa da giya a gaban ta zo maka, kai ma da ka saya za ka sa a gemunka ne ko ma menene Allah ya tsine maka. Sai dai ka san wani lokaci akwai sinadarin da ake ce masa alcohol, wanda shi kuma ba dole ne ya zamto a giyan ba, kawai sunan sinadarin ne ba alcohol ba, amma ba giya ba ne ba. Akan kira giya alcohol, mai wannan sinadarin ma ana kiransa alcohol. Cikin ingredients na wasu daga cikin turare za ka ana saka alcoholic ko wani abu makamancin haka. Ni ban karanta kimiyya ba, amma dai na tambaya an faɗa min, wallahu a'lam.
Alkhairi. Wa mai tambayar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hau dutse ya gangaro zai wuce zuwa wuta. Shine ya ce to malam, ko da mutum kiwon dabbobi yake yi shi ma haka ne?
A'a, ana maganan wanda ya hau dutse don ya yi amfani da gangarowar ya kashe kansa ne. Amma mutumin da ya hau don ya kiwo sai kuma dutsen ya zame da shi, sai ya gangaro ba tare da sani ba ko ba tare da bisa kuskure, wannan bai shafe shi ba. Ana maganan wanda ya yi ƙoƙari ya ya kashe kansa ne. To ba ma dutse ba, wannan kawai kamar wato an ba da shi a matsayin misali ne. Duk wani abun da mutum ya yi amfani da shi ya kashe kansa, to wannan abun zai zo da shi ranar gobe kiyama riƙe da shi a hannunsa. Kuma kaga ya yi wa kansa ɓari. Malam Muhammad Sani, wallahu a'lam.
Wannan ya ce mutum ne ya dasa mangwaro a gonarsa, shi kuma sai ya cire ya dasa a gonarsa, wai ya zai yi ya biya shi?
Ko dai ya zamto ɓarawo ko kuma ya zamto maha'inci. Idan gonar da ya sata ɗin ba shi da izinin shiganta, ya je ya ɗauko, ya yi sata. Saboda haka kaga ɓarawo kenan. Da ya zo ya dasa a gonarsa, yaya za a yi ya biya wancan? Sai ya cire wannan mangwaron ya maida masa, ko kuma ya zo ya sayar wa shi mai wancan mangwaron gurbin ƙasar, ko kuma ya miƙa masa a matsayin wato abin da ma ya yi amfani da shi don ya yi haka kawai don ma ya rabu da wannan abin da ke kansa na nauyi. Amma maganar ya zai da shi dole ya bashi. Ko kuma ya je ya faɗa masa sai su duba su ga me za a yi. In ya ce masa a shikenan ka maida min gurbin kuɗin mangwaro na na da, shikenan. In kuma ya ce a'a, ai mangwaro na bisa lissafi na ya kamata a ce yanzu ya girma, saboda haka da ka je kai ɗin ɗawainiyar da ka masa nawa ne, shi sai biya kuɗin ɗawainiyar ko wani abun da yake a hukunci ya tsayu a kai. Amma ba za a ce kawai shikenan tunda ya girma ya ci banza ba. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce ko ta ce yanzu da aka shigo goman ƙarshe, yaya zan yi wajen kai roƙona wajen Allah kuma ina jinin al'ada, babu dama na yi sallah, babu hali na ɗauki Alƙur'ani?
Wa ce miki babu dama ki ɗauki Alƙur'ani? Duk da cewa muna faɗan cewa ra'ayin wasu daga cikin malamai ba sa ganin cewa mai haila ta ɗauki Alƙur'ani bisa amana ta ilimi, dole a faɗi wannan zancen. Amma duba da wasu zantuka na malamai wanda muka gamsu da su kuma muke magana, muka ɗauki matsayarmu a kai, da shi muke umartan iyalanmu da 'ya'yanmu da duk wanda yake tare da mu. Haka nan duk wanda ya tambaye mu abin da za mu sa mu faɗa masa cewa ba haramun ba ne ba mai haila ta riƙi Alƙur'ani a ta karanta in ba ta iya karatun Alƙur'anin da ka ba. Amma kuma duk cikin Malamai ba wanda yake cewa in ta haddace ko za ta iya karanta da ka dole ta ja bakin ta shiru. To dama ana maganan cewa taɓa Alƙur'ani ne. Musamman a da da ake magana gabanin ka taɓa Alƙur'ani, ai wani abu na gingime mai zaka ɗauka. Da Alƙur'anin ba kaman yanzu ne a takarda yake comfortable zaka iya riƙe shi ba. Dole sai dai ka ɗauko wata fata kana karantawa, ko ka ɗauko wani sassaƙe da aka rubuta Alƙur'anin a jiki kana karantawa, ko dai wani abun da ake rubuta Alƙur'ani a irin tsarin da kamar tankar dabino ko wani abu makamancin haka. Kaga ayyuka abu ne da yawa da zaka ɗebo, amma yanzu so comfortable a hannunka akwai shi, a wayarka akwai shi, a kuma masallaci a guraren abunan da yawa akwai shi. Saboda haka bana ganin cewa mai haila ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, duba da cewa babu nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. A kiyaye a ja layi a nan gurin, akwai wasu hadisai waɗanda suke ruɓa-ruɓa ne ba su inganta ba, kada wani ya ji wannan ya je ya kwaso wasu hadisai raunana ya ta wato tutiya da su yana cewa ai ga hadisi, a'a, ce maka aka yi ingantacce. In za ka ba da dalili ya kamata ka ba da abin da yake mai ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam ya amsa tambayoyi da yawa masu tambaya akan ɗaukan Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani a waya masu jinin al'ada. Na ga dukka an amsa tambayoyinku, idan ba ku ji an zo an karanta su ba, duka ga amsar a tambaya ɗaya. Wannan ya ce ko ta ce, da Allah wace addu'a ce wadda ya kamata kullum na dinga yi don samun sauƙin jarabawan da nake ciki? Ta ce abin ya cunkushe, ya yi yawa, zuciya babu daɗi.
Babbar Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye miki wannan halin da kike ciki, kuma abin da nake so in ce miki, waɗannan kwanaki da kike ciki, kwanakin goman ƙarshe watan Ramadana, ki dage da ibada da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ki kai kukan ki gurin Allah, ki zaɓi ɗaya daga cikin sunayen Allah guda 99 nan, ko kuma wasu waɗanda ba wasu suna cikin wannan rukunin da aka sani ba, tunda sunayen Allah ba 99 ne kaɗai ba. Ki roƙi Allah, Allah ya yaye miki wannan damuwar da yake damunki. Ki duba cikin littafin Hisnul Muslim akwai babi da yayi akan du'a'ul hammi wal hazni, ko kuma du'a'ul makrub, wanda yake cikin baƙin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni, ya Allah ina neman tsari a gurinka daga baƙin ciki da kuma damuwar rayuwa. Har wata ruwa al-karb shine damuwa. Sannan na biyu ke lizimci istighfari da neman yafiya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Zai iya yiwa abin da Allah ya ɗora miki na jarrabawa nan akwai gudunmawar ki, kin sani ko baki sani ba, tunda Qur'ani ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abin da ya same ku na musiba wasu daga da hannayen ku jawo, kun sani ko ku sani ba. Dan ma Allah yana yin afuwa akan abin da yake mai yawa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Abu Dawud ya rawaita yana cewa man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk mutumin da ya dukufa yin istighfari, Allah maɗaukakin sarki zai dinga sama masa daga baƙin cikin da yake damunsa, ya dinga sama masa mafita. Wa min kulli dhiqin makhraja, kuma duk wani kunci na rayuwa ko na wani abu da aka saka shi a ciki, Allah zai dinga sama masa a mafita. Wancan a yaye masa, wannan kuma a bashi mafita daga wannan halin da ke ciki. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai dinga azurta shi daga yanda baya tsammani. Ga addu'a, sannan kuma ga istighfari, sannan kuma in akwai wani abu na gudunmuwarki, sai ki zanto cewa ke ma ki daina. Wallahu a'lam.
Saka wannan ta turo dogon takarda, ta ce ita amarya ce, basu jima da yin aure ba, to kuma tana da kishiya, gidansu ba ɗaya ba amma dai tsakaninsu babu nisa. To duk ranar kwanan kishiyarta sai dare yayi sosai sai mijinta ya zo gidanta yana ƙwanƙwasa ƙofa amma ba ta buɗewa, sai ya kira ta a waya ya ce ta taimaka ta buɗe masa, wai koro shi take yi ta rufe ƙofa sai dai ya kwana a waje. To amma da ta yi bincike, ta binciki samarin da suke kwanan waje, sun tabbatar mata cewa duk ranar da yake gidan ita uwar gidan kenan tare suke kwana da shi a waje. To abin da bata sani ba shine ra'ayinsa ne ya sa yake kwana ɗin a waje ko kuma da gaske koro shi take yi. Shi ne ce to shin malam idan ya zo za ta iya buɗe masa ya shigo ko kuma ya ya kamata ta yi?
Wannan mata 'yar albarka wacce ba ta so ta shiga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ta cutar da 'yar uwarta, in kamar yadda kika faɗa haka abun yake, to kin cancanci yabo, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo miki zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar aurenki, ya kuma yafe miki kurakuranki, ya bunƙasa miki lamarinki, kuma Ya ƙulla ƙauna tsakaninki da mijinki sakamakon wannan aikin da kike yi na kirki, aikin daidai, aikin adalci, aikin nagarta, aikin dattako. Shi kuwa mijinki, wato irin wannan yana da wahalar amsa, domin shi kaga mai ba da fatawa shi ba alƙali ba ne ba. Irin waɗansu abubuwa suna buƙatan ka ji duka daga ɓangarorin, don kada wani kawai dan ya ji an yi fatawa sai ce yauwa da dama ga matsayar abin da ake ciki. A'a, shi mai fatawa zai yi fatawa ne gwargwadon abin da labarin ya zo masa. Inda gaske haka ne cewa waccar mata tana korarsa, to lallai kuwa ita ba matar kirki ba ne ba. Shi ma kuma wato yana da kyau ya ƙara zamtowa namiji, don ba na tsammanin cikakken namiji mace za ta iya korarsa a na tsawon lokaci. Ai ko ta kore shi akwai dabaru da za ka iya yi ya zamto cewa ka iya lallashinta, ba sai kowa ma ya ji ba. Ke kuma idan ya zamto cewa kuma da gaske cewa a'a da balbalin bala'i take koransa, to shikenan daga zarar mata ta yi tawaye, to shikenan duk wani hakkinta ya zube. In kika kori mijinki, wannan ba zai hana shi mijinki ya je gidan wata mata sai ya kwana ba. In ya je can ya kwana, ba za a ce ya yi zalunci ba, ba za a ce ya yi zalunci ba, ba zai kwana a waje ba. Ya je gidan wata matar inda gaske ne hakan abun haka yake, inda gaske ne fa. Kada wani ya ɗauki wannan zancen ya gina wani abu a kayi, sai in tsakaninsa da Allah in ya san haka yake. In an koro shi daga can, ki buɗe masa wannan gidan ya shiga, kar ki bari ya wulaƙanta. Domin ƙa'ida shine daga zarar mace ta yi tawaye, ta bijire, to shikenan hakkinta duka ya watse har sai ta dawo zuwa ga biyayya wa mijinta. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce shin akwai laifi ne ga matar aure ta je kallon hawan sallah? Ya ce domin ya ga wasu matan aure ne da aurensu ya mutu, ya ce tare da goyon bayan iyayensu akan mijin ya hana su zuwa wurin kallon hawa.
To kallon hawan sallah abin kirki ne, wani abu ne wanda yake cewa Allah yake so, abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Musulunci ya halatta cewa ran sallah a ringa yin annashuwa, a ringa a bayyana farin ciki, a sa sabon tufafi, a ci abinci, duk wannan akwai shi. To amma yanda ake hawan sallar ai akwai wani abu na maguzanci a ciki. Yanzu misali daga cikin abin da yake kuskure, amfani da makami, tunda muna gani yanda masu hawan sallan su isassun za ka ga sukan ɗebi 'yan gunda, su ɗebi wasu waɗanda suke sanyawa a gabansu. To ai kaga manzon Allah ya hana riƙe makami ran idi. To kaga tun daga nan gurin an saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma za a saba manzon Allah amma shi abin da ake yi daidai ne. Kuma ma har aje a kalle su, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata ku je kuma ku kalli waɗanda suka sa'a ma Allah ko suka zalunci kawunansu. Saboda haka in wutan ta tashi ci, sai ta ci har da ku. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi, yanda wasu daga cikin sarakuna suke ɗebowa wasu waɗanda ba musulmai ba, su ba da su aka yi azumin ba, su kuma ba sa sallah, sannan su zo su zuba su a gaba, sai zamto cewa kamar akwai nau'i na ƙasƙantarwa. Na faɗa haka ne kuma na ƙara maimaitawa, kuma wannan kalmar haka nake nufi, kuma a kiyaye wannan zancen nawa, tunda zance ne ake da sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana maganar Allah, ana maganar gaskiya, ba a jin kunyar, ba a jin tsoron kowa. Saboda haka dole a faɗa mutane gaskiya, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kuma irin wannan damar lokacin da ake fama da yunwa da wahala, bayan Allah, da a ce kuɗaɗen da ake kashewa a irin waɗannan bukukuwan, a bar bikin a yi shi ɗan daidai gwargwado, a yara su je su ci abinci, a bar su je su yi wasanni, a yi ziyara, a yi farin ciki, a gana da juna. Amma da irin waɗannan kuɗaɗen zuwa kai ka ciyar da mutane abinci da ya fi amfani, da ya fi zantowa abin da zai baka lada. Bai kamata cewa ana fita daga azumi kuma sai a koma ruwa a yi abin da yake saɓon Allah ba. Wannan alama ce cewa azumin kawai yunwa aka ji, ban ce bai karɓu ba, amma dai kamar makarantar da aka shiga an ɗauki aji, ba a samu wato daraja ko kuma maki mai yawa ba. Saboda haka a hirɗin wani uba wai har ya ce zai yi rigima da sarkinsa akan ya hana matarsa zuwa kallon bikin sallah ko kallon hawan sallah, to me zai kai mata wannan gurin? Duk da cewa ba a ce da a ce akwai tsari, in mata suka zo suka wuce, aka ga wasu masu ɗan wasanni suka wuce ta gurin, suka ɗan kalle su haka, wato in dai wasannin baya cike da saɓon Allah, kamar yadda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana Aisha Allah shi kala mata yadda ta ga wasu mutanen Habasha a gindin masallacin manzon Allah Suna wasa da irin kaman garma ɗin nan, su jefa ta sama su tafe. Har ta tsaya tana kalla, manzon Allah ma ya zo ya shirya mata yadda ta ɗan kalla sosai. Amma daga baya manzon Allah sai ce mata, kin kalla ya ishe ki? Ta ce a'a, har yanzu dai bai ishe ni ba, ka cika gaggawa. Kaga wannan ba za ka ce musu kada su kalla daga inda suke ba, matuƙar da suna cikin yanayi na tsaro da kuma biyayya wa Allah. Asali ba za a ce, amma abin da ya saka shine wancan akwai saɓon Allah, ba a kiyaye dokokin Allah. Kamata yayi in za a yi wani abun sai a tsara duk abin da yake kiyaye dokokin Allah, kamar bai kamata a ɗebo wasu ƴan gunda waɗanda suke sanye da layu da wasu tsafe-tsafe ko kuma zo su yi sare-sare ko su yi faɗa ko a ji wasu ciwo. Duk wannan abun shi muke cewa a gyara, ba wai kada a yi a hawan sallan ba. Wallahu a'lam.
Saka wannan ta ce, na ji malam yana cewa wani baya wakilta wani ya roƙa masa wata buƙata a wajen Allah. Ya ce to yaya matsayin wanda ya ce a taya shi da addu'a?
Ban san wanda malam take nufi ba, in dai ni ne ba faɗi wannan abu ba. Ni abin da na sani shine ma yana daga cikin abubuwan da musulunci ya halatta wa mutum ya kama ƙafa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi ta hanyar wani ya masa addu'a wanda yake kyautata masa zato. Su ma sahabban manzon Allah a zamanin manzon Allah sukan je gurin manzon Allah su nemi ya musu addu'a. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Kuma ga Abu Huraira ba ya je wa manzon Allah ce, ya Rasulullahi, ka yi min addu'a Allah ya sa mahaifiyata ta musulunta. Manzon Allah ce, ya Allah ka sa mahaifiyar Abu Huraira ta musulunta, kuma ta musulunta. Ga Sayyidina Umar, Allah shi kala masa yadda, lokacin da aka yi yunwa da fari a garin Madina a shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya zo gurin Abbas baffan manzon Allah ba, ya ce masa, ya baffan manzon Allah, a zamanin da manzon Allah ke raye mukan zo mu roƙi manzon Allah ya mana addu'a, yanzu ba manzon Allah, muna neman ka mana addu'a. Ya musu addu'a, Allah ko ya kawo ruwan a sama. Saboda haka ana magana addu'a wa rajulun salih wanda kake gani na gari ne, ka sa shi ya maka addu'a. Abin da muke cewa laifi shine wani ya zauna cewa shi mai laƙani ne, shi mai gani har hanji ne, shi mai kusa da yasin ne, shi ne mai kaza mai kaza ne, kamar wato kaɗina wato koɗa kansa a matsayin malamin addu'a wanda ke da wani laƙanin da yake saurin isa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan barazana ne muka ce ba gaskiya ba ce ba. Amma ka roƙi wani wanda ke ganin sa nagartaccen bawa ka taya ka addu'a, ba laifi ba ne ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce, shin ana iya yin sallar tarawihi a ranar da aka ga watan Ramadana da ranar da watan ya ƙare?
To ai daren da aka ga watan Ramadana, a daren da aka ga watan Ramadana, to ai shi daren 1 ga wata ne, saboda haka ya halatta a yi masa wannan tarawihi. Amma daren da aka ce an ga watan sallah, ai shi daren sallah ne. To kuma kaga wannan daren ba na watan Ramadana ba ne ba, babu ko wata ibada mai sunan ta qiyamu Shawwal, qiyamu Ramadan ake. Saboda haka ba za a yi wancan ba, amma za a yi wannan.
Wannan ta ce, menene hukuncin shan rubutu ga mai naƙuda? Ta ce akan ce wai akan ƙotan gatari ake rubutun. Malam, ni dai akan kawo min idan ina naƙuda in sha, kuma da izinin Allah bana ƙara minti 10 ban haihu ba, amma abin na damuna, ina so na san halarcinsa.
Cikin Musnad Imam Ahmad ya ɗauki hadisi cewa Abdullahi ɗan Abbas ya kasance idan wasu mata suna fama da naƙuda su yakan rubuta musu Fatihatul Kitab, Fatiha kenan, su shanye kuma su samu sauƙin sauka daga haihuwa. Kamar yadda ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba daga Hassan ibn Abi Hassan al-Basri, Hassan ibn Abi Hassan ibn Yasar al-Basri, Hassan al-Basri dai fitaccen malamin nan tabi'i, cewa shi kuma yake yi idan mata suna fama da naƙuda, ya kamata a ba su dabino su ci, musamman dabinon da ke ruɓa, wanda ke nunanne, wanda bai bushe ba. Ya ce domin kaga ai ga shi Annabi Isa ya ja hankalin mahaifiyarsa cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayna min al-bashari ahada faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Yace kuma abu ne wanda sun jarraba yayi. Saboda haka kaji Abdullahi dan Abbas yayi wancan. Haka nan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya tattauna matsalar, har ma shi ma ya goyi bayan wannan zance cewa ya halatta a ba su su sha masu naƙuda. To amma shin da tawada ko kuma dai karanta musu ake yi? Karanta musu ake yi a matsayin tofi, sai kuma a Shanye, ba wai a rubuta tawadan a wanke ba. To amma duk da haka fa wasu daga cikin malamai sun raunana wannan hadisin cewa hadisi ne wanda yake da'ifi. Amma dai mujarrab Qur'ani malam magani ne, waraka ne ga cututtuka da suke na zuciya da cututtukan da suke na jiki. Ko da ba a yi sha wanke an rubuta wa mutum ya sha ba, aƙalla in aka masa ruƙuya, aka masa tofi a jiki, aka karanta masa ya sha, zai iya amfana da shi. Ba za mu kore wannan abun ba. Wallahu ta'ala alam.
Saka wannan ta ce, ni ce na daɗe ban yi aure ba, hakan ta ce ita hakan bai dame ta ba, amma mahaifiyarta ta ɗaga hankalinta akan mutane suna cewa ta je ta nemi magani ko aljanu ne, ta ce da aljanu suna hana aure, shine take zuwa wajen masu ba da magani. Ta ce kowa da abin da yake faɗa, da ta ga abin ba na ƙarewa ba ne sai ta daina zuwa. Tana so malam ya taya ta da addu'a Allah ya ba ta miji na gari.
Farko baiwar Allah, Ubangiji Allah ya miki albarka. Na fahimci lallai kina sauraron wa'azi kuma kina fahimta kuma kina yin aiki da abin da ke fahimta. Don kamar da kanki kika ba da labarin cewa waɗannan mutanen kowa in ya je akwai shaci faɗin da yake miki, wanda ke gwada ba gaskiya ba ne ba. Inda gaskiya ne da zaka samu abin duk bakin su ɗaya. Amma saboda kowa barazana ce sai ya shata, wancan ma ya halala, wancan ma ya ɗan yi tsammani kawai. Domin ai bokanci dole yana haɗu da cuwa-cuwa da wato tsammanin da experience ma. Kana ganin ka ce wannan damuwar ta kaza, wannan damuwar ta kaza, ko ta hanyar amfani da aljanu. Saboda haka na gode miki da wannan hali da ɗabi'a taki. Kuma amma addu'ar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baki miji na gari za mu miki insha Allahu. A ɓoye za mu miki kuma a bayyane, da ni da masu sauraro na har da Malam Muhammad Sani Mu'azu. Muna roƙa miki Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sama miki miji na gari. Ubangiji Allah ya aurar da ke kuma kin sha tauhidi baiwar Allah, domin ai kin yi imanin cewa duk wani abu kaga in kaga bai yi ba to lokacin sa ne bai yi ba. Komai tsimin mutum, komai dabararsa, komai wayansa, bai isa ya sa abin da Allah bai shirya yi wansa ya yi ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadrin wa ma amruna illa wahidatin kalamhim bil basar. Kuma yana daga cikin rukunan imani ga musulmi dole imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. A cikin tarihin duniya nan an samu wasu daga cikin mata waɗanda suke mata ne manya na gari, ba su taɓa yin aure ba har suka koma zuwa ga Allah. Cikinsu akwai Nana Maryamu, misali ɗaya ne. Sannan a cikin tabi'ai akwai irin su Mariya al-Adana, Rabi'atul Adawiyya da makamantansu, wanda sun shagaltu da ibada ba su yi aure ba. Saboda haka shi yasa shi kansa aure malamai suka kasa yin sa ko hukuncin yin sa zuwa gida-gida. Akwai wanda aure yin sa gare su wajibi ne, wanda misali ya zamto cewa ba zai iya kame kansa ba kuma yana da damar ya aure. To kaga wannan ai dole ne, ba zai iya kama kansa ba, yana da ƙarfin sha'awa kuma gashi da hali, aure gare shi mai wajibi ne. Wanda kuma yana da halin ya yi aure ya riƙe amma kuma zai iya kama kansa, wannan aure gare shi sunna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, saboda haka ya kamata shi ma ya aure. Annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda kuma gashi shi ba shi da halin da zai iya riƙe kansa, sannan kuma shi ba da wani sha'awa da ta dame shi. To kaga wannan aure gare shi ma suna cewa makruhi ne. Wanda ko mutumin da shi gaba ɗaya ba shi da halin auren kuma ba shi da sha'awar kuma wato ba zai iya riƙe iyalin ba ko ba shi da halin ma yin auren, wannan yin aure gare shi akwai nau'i na kama da aikin laifi. So kin ga dai ba dole ba ne ba auren, kuma Allah ne ya san ke wace irin aji kike cikin waɗannan abubuwa. Saboda haka ya kamata iyaye su dinga ɗaga wa 'ya'yansu ƙafa, kada su dinga ɗauka cewa wato rashin yin auren su suka jawo ko kuma su ba za su samu kwanciyar hankali ba sai ran da su suka yi ga 'ya'yan nasu sun yi aure. A'a, ba haka ba ne ba. Kowa na rayuwa ne kan ƙaddarar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa. Amma wannan baya hana kuma a ci gaba da zaburar da mutane da gwada musu muhimmancin aure ko a taya su neman miji. Yanzu wannan baiwar Allah muna mata fatan insha Allahu ana fita daga wannan Ramadana ta samu wani su shige ciki daga ciki daga tunda insha Allahu in dai ba buri ta saka ba, li kulli saqitin laqita, kowace mace zaka samu akwai mijin da ya daidai da burmanta insha Allah.
Saka wannan ya ce mai hukuncin wanda ya zina da matar aure, sai ya ƙara da cewa ita ta bibiye shi har hakan ya faru.
Eh, da ya ce ita ta kama shi, ta ɗaure shi, ta saka shi a buhu, ta kai shi wani guri a ɓoye, kuma ta shaƙe masa wuya, kuma ta ce masa da ya yi kar ka ɗumi da mutane yara malam. Ni namiji ne, In baka sani ba. Abin da nake nufi, ni namiji ne, ai na san cewa duk wanda kaga yayi alaƙa da matar wani, dole akwai an fara daga tattaunawa. Kuma za ka samu cewa an yi da ba tare da sanin mijin ba, ana zagaya shi. Duk sai da ka ratso cikin wasu haramun, sa'an nan sai ka zo ka aikata. Kuma ƙarshen ta kana wai cewa wai ta bi ka. Dama za a samu cikin ku kai da ita akwai wani wanda ke yafi shaiɗanci, shine zai fara tayar da abun. To amma kuma kai ka biye ta dan ita ta jaka, wannan ba zai fitar da kai a gurin Allah subhanahu wataala ba. Dukan ku shaidanu ne. Allah madaukakin sarki ya tsare, ya kare, Allah madaukakin sarki ya kai ya tsare ku ko kuma ya yaye muku wannan mai masifa.
Ya shirya.
Ubangiji Allah kuma ya tsare matan aure daga sharrin ku. Allah ya taimake mu.
Wannan wai mijinta ne ya ajiye abokinsa a gidansa, shi kuma mijin nata baya gari, sai ya kallafa mata yi masa hidima kamar share masa ɗaki, gyara wajen kwanciyarsa, wanke masa banɗaki, dafa masa ruwan wanka da bashi abinci kullum. Duk ranar da bata yi wani abu daga cikin waɗannan hidima ba, sai mijinta ya yi ƙoƙarin ci mata mutunci. Shin malam, meye matsayin zamansa a gidanta a shari'a?
Na tsammanin mijin ba fa iya nan ya tsaya ba, mai yiwuwa ya ba da dama hatta alaƙar auren su ringa yi da wancan zuƙiƙin ƙaton. Don ya za a ce bayan ma yana fushin dan me ba a yi ba, kuma ya ba ta dama ta wanke masa ɗaki, ta ya share masa ɗaki da banɗaki, ta masa abinci, ta je ɗakinsa, kuma mijin baya nan. Ka gafarta malam, yaya ma ake ba kullum tare tare ake yi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakhluwanna ahadukum min imra'atin illa kana thalithuhuma shaytan. Ba wani mutum da zai keɓanta da mace sai na ukun su ya zanto shaiɗan yana zuga su ba. To wannan shaiɗanin ba asalin Iblis ba ne, mijin shine shaiɗanin da yake tura mata su ta zina. To kaga wannan ai a irin wannan gaɓar, malama, babu abin da zaki in banda tawaye. Kuma ki faɗa ma iyayenki, ki faɗa ma iyayensa. In dai iyayen naki da ikon Allah suna kulawa da lamarinki, in Allah ya yarda ba wani uban da zai yarda da wannan aikin banza. Ki bari malama, ba daidai ba ne ba. Wannan miji kuma muna masa nasiha da tsoron Allah. Ina tsorace masa kada ya shiga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba shi ba shiga aljanna, ad-dayyus, wanda baya kishi matarsa, wanda baya kishi matarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ce ba zai shiga aljanna ba. Shine wanda baya damuwa wanda yake shiga kanta. To wannan shi ke tura ta je gurin mazan ma. Kaga wannan ya kai kololuwa a cikin lamarin kishi. Malam Muhammad Sani, duk alaƙar mu da kai iyani da kai, amma abin da shafi iyali sai dai su yi alaƙa da iyalanka ba, amma ba da kai ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka. Ta samu janaba ne kafin ta yi wanka sai ta haihu. Yanzu sai ta yi wankan janaba kafin ta yi na biki ko ya za ta yi?
A zance ne guda biyu mun sha faɗa. A ra'ayin farko masu cewa idan ta yi wanka dole ta zanto cewa dole ta yi wankan janabanta yanzu, wannan shi hukuncinsa daban, sannan kuma ta yi wankan hailanta in ta yi tsarki. Wannan ra'ayin farko kenan. Amma ra'ayi wannan jumhurul ulama shine ra'ayin cewa tunda dukansu wanka ake masu, so da jira in ta yi tsarkin haila sai ta yi wanka guda ɗaya, shi kenan ya ɗauke ma janabar nata da wannan.
Akramakallah, bayan ka amsa wannan tambayan, ka san an yi wata tambaya da aka ciro wani fiƙihu, tunda yanzu an ce mai jinin biki za ta iya riƙe Ƙur'ani, mai janaba ba za ta iya riƙe Alƙur'ani ba. A baya sai ka koma cewa ta yi wankan janaban sai ta samu damar yin karatun Ƙur'ani sai ta wannan.
Shi kenan malama Sani, kai ma wannan da wanzo sai ka ba da fatawa.
Akramakallah.
Wannan abin da ka faɗa daidai ne, Allah ya saka maka da alheri yau da kullum. Allah ya saka da alheri.
Na'am, akramakallah, tambayar mu ta ƙarshe, ina hukuncin wanda yana cikin suhur alfijir har ya keto bai sani ba, zai biya azumin ne?
Ai mai tambayar ce bai sani ba, Allah baya kawo mutum kan abin da bai sani ba. Balle kuma ai shi tsayawa daga suhur cewa Allah ya yi fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, cewa ku ci ku sha hatta har sai farin zare ya bayyana muku. Ana nufin alfajir ne. Abin da ake nufi bayyana ba fa daga fara kama wasu ba, ya bayyana gabanin ya bayyana ne ka ɗan ɗauki ɗan kamar minti 2, 3, 4 zuwa 10. Saboda haka gabanin ya bayyana ko da ya kama, in dai mutum a ce ya ci abinci a daidai wani lokacin ba za a ce ya laifi ba. Dalili kan haka, amma Imam Ahmad ya rawaita a cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yana cin abinci sai ladan ya kira mi ya kira sallah, to ya ƙarasa abin da ke kaɓakinsa ko abin da ke ƙwaryar da ke riƙe da ita a bakinsa, Kaga gashi an kira sallan ma, kaga wanda ke gwada cewa hatta ya tabayyana, wallahu ta'ala a'lam.
Saka akramakallah.
Amma kada kuma wani ya ji wannan zancen ya yi amfani da ita da wannan damar ya yi wa ringa yi wa azumin sa ɗurare. Wannan ana magana a halin da yake wato an shiga damuwa ne. Amma in a hali na yanayi ne wanda yake an shirya ba tare da wani gaggawa ba, kamata ya yi a ce tsakanin suhur da maketo alfijir a samu lokaci. Sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid ibn Thabit, la, ko Zaid ibn Arqam, ɗaya daga cikin su, ba zan iya tunawa dai, Zaid ne cikin Zaidin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi suhur, sai aka tambayi shi wannan sahabi, to ya lokacin da aka ɗauka tsakanin kammala suhur ɗinku da kiran sallah? Sai ce kamar mutum ya ci abinci ya ƙare, kaga kamar kusan minti 15 kenan. Wallahu a'lam.
Akramakallah, duk da na ci na ƙarshe ga wannan ba mu sani ba ko za a yi ta a taƙaice. Wai ta kasance mai son kwalliya wa mijinta, har zama take yi a yi mata, amma ko a jikinsa, ita kuma tana son yabo. Ta ce da Allah malam a ji hankalin maza akan wannan, kuma minti 1 muke da shi.
A ai ba ita ba ne ba malama Masani, mafiya yawan mata suna son yabo, naka suna son yabo, nawa suna son yabo. Su yabon mata ma ba irin namu ba ne ba. Yanzu kawai in na kalle kan ce kai, wannan shigar da kai yau Mama Sani ya mai da kai dan saurayi, shikenan na yaba. To su ba haka ba ne ba. Sai na yaba rigar, na yaba zanin, na yaba ɗan kwalin, na yaba awarwaron, na yaba ɗan kunnen, na yaba sarƙar, na yaba jan bakin ka, damburin ɗan gayan da duk abin da aka ta yi amfani da shi sai ka yaba. Haka mata Allah ya halicce su tafasil. So shi yasa kaga in wani lokaci sai ni ina so gaya magana mai daɗi ko ba ta gaskiya ba ne ba. To me zai hana wanda suke da irin wannan zuciyan ka ta lallaba su, sai ka tara musu mai ƙasa a zanna lafiya, me a ciki? Malam, su sun san cewa wasu abubuwan tara musu ƙasa ake, shikenan a zanna lafiya tun da suna son yabo, ai ba musu ba. Shi yasa malam ake maganan cewa in za a yi aure a zaɓi mutum mai hali, malam, mai hali, mai mutunci, mai sanin ya kamata, mai iya tarairaya bayan addini da kuma abin yi. Amma yanzu kawai mutane abin yin ake kallo, sai ma wasu kaɗan ne masu duba addinin. Amma kuma ko da mutum na da abin yi, in ba shi da hali, ba shi da tausayi, ba shi da soyayya, manzala ta tazawwajul wadud al waluda, ku auri mata masu iya bayyana muku ƙauna. Hakan nan sun kuyan zancen kuma ku auri maza masu bayyana muku ƙauna ba gidadawa ba, wanda matarka ta yi kwalliya ko baka yi ba, mutum za ka yi ba me to an yi kwalliya mawaye. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Ba daidai ba ne ba.
Bari mu je ga zango na ƙarshe na shirin.
Wani tambaya na wajen malam shi ne, in ina sallah gaskiya ni ba na samun natsuwan da ke cewa a ringa samu a cikin sallah. Sai ringa tsiro.
Akwai abubuwan da suke taimakawa da kushu'i. Farko dai tukunna ganin muhimmancin sallah da girman sallah. Sanin ta a ilmance yana daga cikin abin da ke taimakawa. Sanin abin da shi kake karantawa a sallah na zikiri ko na karatun Alkur'ani yana taimakawa. Wato kawar da duk wani abin da zai ja hankalinka gabanin kai sallah, in kana cikin sallar, ai yana taimakawa. Ba ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi hadrati, kaga duk wannan shu'i.
Da wa muke tare? Na'am? Wa alaikum salam, da wa muke tare? To me tambayar ka?
Tambaya na ya halitta akan mutum biyu zuwa uku su haɗa kuɗi to baya wani yana kasuwa kuma suna amfana, juna na amfana.
Na'am.
Kwarai da gaske kan kayan shi ake kiransa mudaraba ko kuma musharaka, ya danganta ya kuka gina kasuwancin. Halal ne malam, na ina ne malam
Goje. Assalamu alaikum. Mu je tambayar ki kai tsaye. Na'am.
Abin da ake ɗiga idanu duka baya karya azumi, ko da kuwa kin ji ɗanɗanonsa a maƙoshinki, don shi magani ne ba abinci ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Bai tara ana sa sha'i ba sai ya bi su.
Mu rufe shirin. Assalamu sashi. To a gurguje mai tambayar ka?
Wai ina tambaya ne game
Jariri ne ko babban mutum bai halatta ka bashi ya wuce tsakaninka da suturarka ba. Ya kamata ka sa shi ya bi ta bayan sutura. Ba ma don manzo Allah ce kada ka bar kowane abu wani abu ne. Iyayensa mata sai su
أمتي.
Duka-duka a nan muke kawo ƙarshen shirin. Godiya ta musamman ga gidauniyar Wunti Alkhair Foundation da ke ɗaukar nauyin shirin. Shirin da idan ya Sina kullum shi ke amsa tambayoyin. Muhammad ke cewa mu haɗu gobe.